Batun duk abin da za su yi ta yi, domin idan ka mai da al'amarin ka wurin su, har wa'azin sai ka bari. Misali, wane ya ma raddi, gobe sai ka ce to zan rama raddin da wane ya mani. To mai da wannan raddin kuma mutum ɗaya ne ya ma ko, to sai a samu wasu mutum biyu ko uku su ma sai su zo sai su ci gaba da yi. To sai ka ce za ka koma kan wancan, sai su waɗancan. Da haka wannan abin da shine asalin dalilin da yasa suka yi maka raddi na wannan gaskiya, yanzu ka daina yin shi, abin da ke gaban ka kare kai ga abin da suke gaya ma.
Ƙwarai kuwa.
Kuma buƙatar su ta biya, tunda me suke so? Ya zama wannan abun da kake yi ka bar yin shi.
Kuma ka bashi.
Kuma ka bar shi tunda ka koma kansu. Ai kana cewa da kuka ce kaza kaza ƙarya kuke yi, ba ai kaza ba. Yanzu ni saboda Allah ne za ku ce na yi kaza, ban taɓa yi ba. To magana wa'azin fa?
An bata.
An batta. To buƙatar su ta biya, dama buƙatar su abu. To shi yasa duk wanda kaga yana surutu, so yake ɗauke hankalin ya haya masa suka, sai ya haya masa suka ya koma kanshi, sai ya bar tafsirul qur'ani bil qur'ani, ya koma surutu yana ambata sunan shi.
Gaskiya ne.
To ƙarya kuke yi. Wannan ba ta yi. Tafsirul qur'ani bil qur'ani shi muka tsare, shi za mu yi ta yi. Saboda haka bai hana kuma ana cikin tahiya, in habshin kare ya kai habshi, ka dan kai mai mangara, ya ka ci gaba da tahiya.
Gaskiya ne.
Eh, in ka ga kare na tamshi na tamshi, to wata za ka dan mangare, ba ma sai ka kira sunan shi ba. Ba sai ka kira sunan karen ba.
Ƙwarai kuwa.
A'a, kawai mangara za ka yi, ka gwaban mai baki, sai ka ci gaba da karatunka.
Ana ɗaga sanda.
Yawa, ana daga sanda ai kare ya ruga ko?
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Dole ya kama ki kare take ta ya. To da ka daga sanda ma wata za ka ya kauce, sai ka ci gaba da harkokinka. Ina fata an gane. To shine abin da Qur'ani ya ce, fa'arid anhum, kau da kai ga kulle kullen su da sharrukan su, amma fa wa'izhum, ka yi musu wa'azi. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu magana a cikin lamarin su, a cikin kawunan su. Wace irin magana? Qawlan baligan, magana cikakka mai hujja, ita ce magana Allah. Qul falillahi hujjatul baligha, wato magana isassa wadda in aka faɗe ta hujja ta kai, ita ce magana Allah. Shine ma'ana ita ce gamsasshiyar magana. Daga nan aka samu balaga ai. A ce ilimin balaga, wato wanda za ka faɗi magana al'umma su fahimci wannan magana ta dace a wannan gurbin. Shine ilimin balaga. Wato aje magana bagirenta.
Gaskiya ne.
Wannan kuma.